'Yan TikTok sun buƙaci a tsige Abba Almustapha daga muƙaminsa. Wasu da yawa daga cikin fitattu a TikTok, musamman 'yan asalin jihar Kano, sun buƙaci gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, akan ya tsige musu shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Abba Almustapha, inda suke ganin cewa shugaban hukumar tace fina-finan Abba Almustapha ya takura musu, ya gallaza musu, ya hana su sakat. Kasancewar wannan kujera ta shugaban hukumar tace fina-finai na Kano kujera ce wadda ba takara ake fitowa a yi zaɓe a same ta ba, kujera ce wadda gwamnan jiha yake samun wanda ya ga dama ya bashi ita, kamar yadda a baya tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa Ismail na Abba Afakallahu, kamar yadda a can shekarun baya a jihar Kano lokacin mulkin Malam Ibrahim Shekarau, a lokacin Shekarau ya ba wa Malam Ibrahim Rabo wannan kujera ta shugabancin hukumar tace fina-finai na Kano. Wasu da yawa dai a TikTok tun kafin hargitsin Idris Mai Wushirya da 'yar guda ya faru suka yi matuƙar tsanar shugaban hukumar tace fina-finai na Kano Abba Almustapha, sai dai tsanar da suke yi masan ta ƙaru ninkin ba ninkin a lokacin da al'amarin Idris Mai Wushirya da 'yar guda ya faru, wanda Abba Almustaphan shine wanda ya fara maka su a kotu, ita kuma kotu ta tura su zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku. To wannan dai abu da ya faru tsakanin Abba Almustapha da Idris Mai Wushirya ya ƙara haifar da babbar tsana a zukatan waɗannan 'yan TikTok, wanda suke ganin cewa kwata-kwata Abba Almustapha a matsayinsa na ɗan fim, jarumi, ɗan Kannywood, bai kamata ya kama wani don yana yin abu irin na 'yan fim kuma ya gurfanar da shi a gaban kotu ba. Sakamakon suna ganin cewa duk abubuwan da Idris Mai Wushirya yake yi shi da 'yar guda gaba ɗayansu ba wanda ba a yi a cikin fina-finan Hausa.
Wannan bidiyon sako ne kai tsaye zuwa ga mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, magana ce akan 'yan social media da hukumar censorship board wadda ka naɗa Abba El Mustapha akai. Kwanan nan bayan kes ɗin da ya faru na Mai Wushirya, da yawa daga cikin wasu tsirarin 'yan social media sun taso suna ta zagin sa, suna cimar mutunci. Wai har kuma suna ikirarin cewa wai zai lalata ma gwamnati. Kuma har na ji labarin cewa wai akwai wani kwamishina a Kano da yake so ya zauna da su akan wannan batun. To sako kai tsaye ga mai girma gwamna da kuma duk wasu 'yan kwankwasiya masu ruwa da tsaki, wannan zaman kada ya faru mai girma gwamna, saboda yaran nan 'yan iska ne, 'yan iskan gari. An sa hukumar Hizba saboda ta kula da addinin musulunci da al'adar Hausawa, sun rena ta, sun rena malam, ba kalar fitsaranci da iskancin da ba sa yi a social media. Sannan kuma censorship board ta zo sai ta kira kowa ta tittume shi, ta ba shi shawara, in bai gyara ba sannan ta zo ta ɗau mataki a kansa. Sun zo suna zagin shugaban kai tsaye da rashin mutunci ko rashin adalci aka musu. Zagi da suke a social media ai bai dace ba. Duk waɗanda suke zage-zagen nan suke cewa sai an canja shi, na rantse da Allah mutanen banza ne. A siyasance ba abin da za su taimake ka da shi. Kuma idan gwamnatin Kano har ta biye waɗannan 'yan social media ta zauna da su, wallahi mu za mu fito mu nuna rashin goyon bayan mu akan wannan gwamnatin. Kuma followers ɗin da suke takama da su, followers ɗin nasu followers ɗin mu ne, kuma mun fi su daraja a gun followers ɗin. Ba ta yadda za a yi gari na musulunci, gari kamar Kano, gari na Hausawa, gari na al'ada, wai a ce wai tsirarin mutane yan iska, wai dan yarinya za ta sai da magani sai ta zo ta yi batsa, sai ta yi iskanci, kawai sai yarinya ta zo ta hau live su faɗi zancen batsan su, waye su zo su tuba gobe su ci gaba. Mai girma gwamna, an kafa Hizba, sun raina Hizba. Hizba ba abin da bata musu ba na nasiha. Sannan censorship ta zo suna zage-zage, wai suna ba abin da za su ma a gwamnati. Zama da su ma kai tsaye wallahi sai ya rusa mutuncin gwamnatin. A ce mai girma gwamna wa'annan yaran wai sun kula shi, wai har su haɗu da mai girma gwamna ko su haɗu da kwamishina, na rantse da Allah sai ya zub da mutuncin wannan gwamnatin. Kuma mu ma za mu daina ganin mutuncin wannan gwamnatin. Kuma duk kwamishinan da ya zauna da su, insha Allah sai mun yi fito na fito da shi, tunda wannan kamar taimakawa barna ne. Sun yi laifi, an kira su, censorship ta kira su za ta hukunta su. Yanzu duk kwamishinan da ya zauna da su ya ce a ƙyale su, ya ce kenan su ci gaba da abin da suke. A je a duba akawun ɗinsu a ga sun tuba sun goge wannan laifin da suke yi. Babu wata 'yar iska da ya kamata a zauna da ita, a ba su da hukuma kawai. Ai rashin mutunci ne. Yanzu fa a garin Kano ta kai ta kawo akwai islamiyyar da atam kawai ana biyan ya kai 500,000 saboda mutane su ba 'ya'yansu tarbiyya, amma haka za su zo su lalata ta. Ta kai matakin yanzu akwai wanda wai yake kunna wa kansa wuta saboda content, a kwara wani kwata saboda content, wani ya zo ya taba mace saboda content. Wai kawai wai sai mutum ya je viral. Zuwa viral hauka ne, ko a ƙasar Turawan ko application din yana da violence ɗinsa. Kowanne kalar mutane da ka gani da al'umma suna da dokokinsu, suna da tsarinsu, kuma ba a karya musu.
Kawai su dan sun samu sake su ce sai sun yi abin da suka ga dama. Mai girma gwamna, ba ma goyon bayan zama da za a yi da su, kuma muna goyon bayan a bassu da hukumar da take tace wayannan abubuwan.
To al'amarin Idris Mai Wushirya dai a iya cewa ya mutu, amma kuma bai mutu ba, sakamakon har yanzu kotu ba a ji ta tabbatar da mutuwar maganar ba, tunda dai dole kotun ce za ta tabbatar da hakan, tunda maganar tana hannunta. Ita dai kotu a inda ta tsaya a wannan magana shine lokacin da ta yanke wa Idris Mai Wushirya da 'yar guda hukunci cewa a je a ɗaura musu aure a hukumar Hisba ta jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Hisban Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Kotun a lokacin ta ce Idris Mai Wushirya da bakinsa ya amince cewa yana son wannan baiwar Allah 'yar guda. Haka ita ma 'yar guda ta amince cewa za ta auri Idris Mai Wushirya. Hakan ya sa kotu ta tura su zuwa Hisba domin Hisba ta ɗaura musu aure kamar da yadda addinin Musulunci ya tanadar. Idan kuma ba a manta ba, lokacin da kotu ta yanke wa Idris Mai Wushirya da 'yar guda wannan hukuncin, kotun ta ba da watanni 2 ne, wato kwanaki 60 na duk wani shirye-shirye da za a yi, inda kotun ta ce kafin a ɗaura auren idan suka fasa wannan ƙuduri nasu na auren junansu, to a mayar da su gabanta domin ta yanke musu hukunci, wanda dama ta ce ta fasa yanke musu hukuncin ne a dalilin amincewa da suka yi a gaban kotun, a gaban shaidu, a gaban lauyoyi, a gaban kowa da kowa, cewa suna son junansu za kuma su auri junansu. Wannan ya sa kotun a lokacin ta ce to shikenan, ta fasa yanke musu hukuncin da ta yi niyya tun da farko, amma idan suka canja ra'ayi akan maganar auren to tabbas a komar da su domin za ta yanke musu hukuncin.
Za ga kwanan nan wata kotu ta turo mana wani dogo da wata gajeriya. Ta ce mu ɗaura musu aure. So da suka zo ofis ɗina da wakilin kotu da shi da ita da kuma iyayensa, ma'ana wansa da yassa. Tambayar farko da na yi musu shine, kotu ta turo ku mu ɗaura muku aure don ta san Hisba ba ta yin aure sai ya cika ƙa'ida ta musulunci. Ƙa'idar farko shine, kai kana son zaka aure ta a haka tana wada? Ke za ki iya aurensa a haka yana dogo? Sannan an yi auren za ku iya zama a haka? Abu na farko kenan, amma na ba ku dama kowa ya je ya shawara. Sannan sai in kai ku asibiti a yi muku bincike. Sannan in nemo iyayenku in sun amince. In aka rasa ɗaya daga cikin ukun nan, to ba ma za a yi aure ba, ma za a je ko ina balle a yi aure. Yace kuna da wannan damar, ba wanda zai muku auren dole, ba za a aurar da ita gare ka ba ka so ba, ba za a aurar gare ta ba ta so ba. Sai ta ce ita ai tana da sharaɗi ma sai in yana da gidan kansa. Ta iye, ya Allah. Abin da ya bani mamaki, na ɗauka wannan abu iya na Kano ne, iya na Hisba ne da kotu, sai na ga Al Jazeera sun saka a kan shafinsu. Don sai da na yi musu rubutu ma na tura musu, don ba su balance ba. Sun ce wata kotu ta tura wasu jaruman TikTok, Hisba ta yi ijibarinsu ta yi musu aure. Sai na rubuta musu saƙo na ce a'a, Hisba ba ta ijibari. Akwai sharuɗa da musulunci ya shimfiɗa sai sun cika su sannan ne. Shi yasa ma kotun da yake ai ita alƙaliyar mai hankali ce, ita ce ta ba da kwana 60. Saboda ta san a kwana 60 duk binciken da za a yi za a iya samu a warware, in ba zai yi ba a dawo mata da shi akan aure, ba zai yi ba ita kuma sai ta ɗau hukuncin da za ta yi musu na immoral act da suka aikata na rashin na baɗala da kuma rashin ɗa'a. Kun ga ba takura ce.
To yanzu dai kamar yadda ya tabbata kowa ya gani kuma kowa ya sani cewa Idris Mai Wushirya ya fasa wannan aure da 'yar guda. Ma'ana dai maganar aure ta mutu ba ta nan. To amma abin tambaya a nan shine, me yasa ba a mayar da su kotun kamar yadda kotun ta yi umarni ba domin ta yanke musu hukunci, wanda a yanzu ma Idris Mai Wushiryan da shi da 'yar guda har sun tattara nasu ya nasu sun bar jihar Kano sun koma Legas da zama.
Kuma mu ai shi kenan an ga gida.
Wallahi ka ga ba uwa ba uba ba ya aure ba da ba ƙani ba jika. Wallahi na yo Lagos. Kun ga ma irin wandunan da nan nake amfani da su. Wallahi na tawo Lagos. Shikenan kuma Kano bai bai cikin ikon Allah. To mun kwana biyu a ƙasa ana ta wannan abubuwa, yanzu Allah ya kawo sauƙi na dawo Lagos, zan ci gaba da aiki, mu ci gaba da neman na abinci, yarinya nan mu ci gaba da yan bidiyoyinmu wanda ba su saba wa dokar addinin musulunci ba, saboda mu ci gaba da samun yan dalolinmu a cikin biyan mu da ake a Facebook, mu samu ita ma a ci gaba da taimakon musaka, din musaka ce buƙatar taimako take. Don haka jama'a mu dai mun yi Lagos robo kyat kyat kyat.
Omologo, omologo, ƙarya kuke yi Hausawa. Yau na fito muku daga asali na Bayaraba, saboda su Yarbawa ba a masu kishiya. Ni ɗaya ce daga ni ba ƙari sai ni sai Idris ne.
To kun dai ji ko? Ni kaina na san na aro kaina tashin hankali da bala'i da masifa, an ce babu kishiya, ban san Yarba ba ne.
Muna za mu je duniya. Na.
Mu je mu yi a uwar me za mu yi a namu to wallahi ko ta tasa ba za mu je bare mu je ta ya'utu. Shi wannan mahaukaci ne yake.
Shi yasa 'yan mata ba za su ni ɗaya
Shi ma mahaukaci ne, babu duniya a tunani take zuwan masa, shi mahaukacin da yake cewa a namu din.